Menene rayuwar duniya yake sawa mutum ya shagala? Ai dukiya da 'ya'ya. Allah kiyaye. Hatta zurtumul maqabir, har sai sun ziyarci makabarta. Mutum ya ji shi a tukunya wai sannan zai salati. Ai da ka ji ka a tukunya, ba sallah, ba salati, ba zikiri, sai kuma kawai sakamako. Kalla saufa ta'lamuna, da sani za su gani, za su sani. Summa kalla saufa ta'lamuna, da sani za su yi sani. Kalla, tabbas, law ta'lamuna ilmal yaqin, da sun san wato ilmul yaqin, ilimi na yaqini na tabbaci, la tarahunna aljahim, wallahi za su ga aljahim, wutar jahim kenan. Allah na rantsuwa, satarawna aljahima iyanan, wallahi za su ga wutar jahimu da idanunsu. Summa latarawunnaha, sannan wallahi za su ganta ainal yaqin, wato gani na ido da ido. Summa latus'alunna, sannan wallahi za a yi musu tambaya, yawma idin, a wannan yini, anin na'im, akan ni'ima da Allah ya yi ma. Ya baka ido, ni'ima ce, wallahi sai Allah ya ma tambaya akan wannan idan. Ya baka kunne, wallahi Allah sai ya ma. Ya baka hanci, wallahi sai Allah ya yi ma. Ya baka baki, wallahi sai Allah ya yi ma. Ya baka gida, wallahi sai Allah ya yi ma. Ya baka ‘ya'ya, duk ni'imomi ne ko? To da duk ni'ima in dai sunanta ni'ima, la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Wani malami na cewa halaluha hisabun wa haramuha iqabun wa balwa. Halaluha hisabun, wai halal halal shi ake wai hisabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ma tambaya, ya kai ka samu naira ɗaya? Idan ka tsira da wannan tambayar, hanyar da ka bi ka sama ka tsira, hanyar da Allah yake so ce daidai ka bi ka samu, to za kuma a yi ma tambaya ta yaya ka kashe. Wani ya tsira a wajen nema, amma ya shiga bala'i a wajen yadda ya kashe. Kenan wajen kashewar ma ba kowane guri Allah yake so ka kashe kuɗin ba. Shine summa latus'alunna. Idan da mutum zai tsaya ya ta tafakkuri akan wannan, ya ishe shi wa'azi. Duk ni'ima, lafiya da Allah ya baka, zai ma tambaya. Sutura da Allah ya baka, zai ma tambaya akai, wallahi za ka yi ma bayani. ‘Ya'ya, wallahi Allah zai ma tambaya. Mata, Allah zai ma tambaya. Abokai, Allah zai ma. Makwabta, duka. Lafiya a cikin jikinka, fatarka ce take shining, ƙarfi ne kake takama da shi a jikinka, duk ni'ima ne. Abin hawa Allah ya baka, duk ni'ima ne. To kuma da sai da ya rantsa ce wallahi sai ne ma tambaya aka. Summa la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Ruwa ne da aka baka ka saya zaka sha mai sanyi, wallahi sai Allah ya ma tambaya aka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Suratul Asri, wannan sura makiya ce, wato su biyu ne a cikin Alkur'ani suke da ƙarancin wato ayoyi. Daga ita sai Suratul Kausar, waɗanda duk ayoyinsu uku uku ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr, Allah yana rantsuwa da lokacin sallar la'asar, au bi zamanin nabi, ko kuma Allah yana rantsuwa da zamani irin zamanin manzon Allah. Yace innal insana, lallai mutum, lafi khusrin, yana cikin hasara. Duk ɗan adam ɗin da ka gani a cikin asara yake, kowaye, komai mulkinsa, komai malintarsa, komai talaucinsa. Illal ladzina amanu, sai istisna'i, yace banda waɗanda suka yi imani. To ai mun tsira, mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah. To bai tsaya iya nan ba, sai ce wa amilu salihat. To wannan shine yake da wahala, yin aiki na ƙwarai. Ba iya sallah bane aiki na ƙwarai.
Akwai akhlaqul hamida, ɗabi'o'i waɗanda suke abin yabo, wanda ko maƙiyinka ya san mutumin kirki ne kai. An gane ko? Ko maƙiyinka ya san mutumin kirki ne kai. Yanzu Allah baya turo mu, baya turo wa'azi a zo a yi mutum wa'azi saboda yana da faɗa, a yi mar wa'azi ya daina faɗa. A wannan ba zai yiwu ba, halitta ce ko me faɗa masifaffe. Ni ina ganin ma ya fi daɗin sha'ani. E, duk wanda Allah ya bashi babansa masifaffe ne, ya goda Allah. To wani zai ce da ni, wanda Allah ya bashi babansa mai haƙuri fa, shi kar ya goda Allah? A'a, ba haka nake nufi. Shi an fi cutuwa da uban da yake da mai haƙuri ne, amma mai uba mai faɗa ba a cika cutuwa da shi ba, saboda shi mai haƙuri za ka saba mar, ya ji ciwo sai ya haɗe, to wannan zafin da ya ji sai ya ma illa. Shi kuwa mai faɗa ba ka yi ba ma ya zazzage. An gane ko? Eh, za ga duk wanda iyayensa masifaffu ne, za ka ga nutsuwarsa daban take da wanda mahaifinsa ba mai faɗa ba ne. Haka ne ko? Saboda ya yi kuskure an balbale shi, bai yi kuskure ba ma an balbale shi, faɗan wani ma ya dawo kansa. To shine wa amilu salihati. A.